Wani jami'in hukumar kula da gidan gyara hali ta ƙasa da ke aiki a gidan gyara hali da ke Gusau mai suna Abdullahi Nura ya yi yunƙurin kashe kansa ta hanyar faɗawa babbar madatsar ruwan da ke Gusau a jihar Zamfara. A cikin wani bayani da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Mustapha Abubakar ya fitar, ya ce sai da Abdullahi Nura ya tafi wurin aikinsa kafin daga bisani ya hau kabu-kabu zuwa wurin da lamarin ya faru, inda daga isa wurin ya tsunduma a babbar madatsar ruwan yana yunƙurin kashe kansa. Bayanin ya ƙara da cewa yayin da ɗan kabu-kabun ya sanar da waɗanda ke kula da madatsar ruwan, sun yi ƙoƙarin ceto shi da ransa. Bayanin ya kuma ce yayin da aka ceto jami'in, an gan shi sanye da kayan aikinsa tare da identity wanda shi ya ba da damar sanar da hedkwatar hukumar da ke Gusau domin kawo ɗaukin gaugawa. Take dai kwantarolan hukumar da ke kula da jihar Zamfara, Musa Tanko, ya turo tawagarsa inda suka garzaya da shi a asibiti domin duba lafiyarsa. Bayanin ya kuma ƙara da cewa yanzu haka ana ci gaba da kula da lafiyar jami'in, yana kuma ci gaba da samun sauƙi, inda tuni ya dawo cikin hayyacinsa.